Na taɓa ji kamar in kashe kaina saboda damuwa, in ji Adam A. Zango.
To ina tsammanin daga kariya ta zuwa yau na yi depression ya kai sau 50.
Akwai magani da ake sha na misali?
Kaga ko zai wahala a ce ka yi depression ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa biyar ba kai committing suicide ba. Ni ma ka san abin da ya taimake ni?
A'a.
Ni musulmi ne. Na ɗauki, na yi tawakkali da cewa duk halin da kake ciki Allah yana kallo kuma yana sane da kai. Wata rana zai fitar da kai.
Depression dai kamar yadda aka sani shine cutar damuwa wadda takan sa mutane ma da hannunsu su kashe kansu. To Adam A. Zango ya ce a matsayinsa na jarumi da shekarun da ya ɗauka a masana'antar Kannywood ya fuskanci wannan matsala ta cutar damuwa wato depression ya kai sau 50, inda ya ƙara da cewa zai yi matuƙar wahala mutum ya kamu da wannan cuta ta depression sau ɗaya, sau biyu, sau uku, kuma a ce bai kashe kanshi ba ya haƙura da duniyar. Wanda shi ma a cewarsa abin da ya hana ya kashe kanshi shine kawai yana tunawa cewa shi musulmi ne kuma ya yi imani da ƙaddara, ya yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Haƙiƙa mutanen da suka kashe kansu da hannunsu a dalilin wannan cuta ta damuwa wato depression a Najeriya kaɗai ma ba za su ƙirgu ba, ballantana a ce a duniya, wanda hatta a cikin musulmai masu raunin imani akan samu mutum ya kashe kansa saboda cutar damuwa. Sai wanda Allah ya azurta shi da ƙarfin imani da kuma tawakkali shi ne yake tsira baya iya kashe kansa ko da ya kamu da wannan cuta ta depression wato cutar damuwa. Adam A. Zango ya fayyace wannan magana ne a dalilin abin da ke faruwa yanzu na rikicinsa da Hadiza Gabon, inda jarumin ya faɗi maganganu masu zafin gaske wanda mutane da yawa sun tausaya masa. Inda jarumin ya wannan magana a wata tattaunawa da shafin AGG Multimedia suka yi da shi, wanda Adam A. Zango ya ba da amsa bayan an tambaye shi cewa shin akwai wata damuwa ne tsakaninsa da Hadiza Gabon wanda ya sa ta ƙi saka hotonsa a gurin gabatar da shirye-shiryen nata?
To akwai abin da ya faru ne ko kuna da damuwa da ita ne bata saka ka ba?
Ba ni da wata damuwa da ita, babu wata matsala daga ita har mutanenta, ba ni da matsala da kowa, ita ma ba ta da matsala da ni. Abu ne kawai ya faru bisa tsautsayi. Ni a nawa tunanin fa, a bisa tsautsayi.
Na'am.
Sannan kuma a nasu bayanin da za ka ji sun yi, suna da tsari na cewa za su yi wannan version ɗin da waɗannan hotunan. In sun gama, maybe wani season ɗin ko wani jarumin in ya zo za a interview da shi, za a cire wannan hotunan za a saka na wasu saboda artist ɗin suna da yawa. Wannan shine abin da suka ce ya faru.
Hujjar da suka bayar.
Eh, to amma kuskuren kawai a nan, ko in ce ba kuskure ba ne, ra'ayi ne, ra'ayinta ne. Kamar yadda ake faɗa gaskiya ne, ra'ayinta ne. In ta ce ba ta sa hoton kowa ba mai ce mata dole sai kin sa. In ta ce za ta sa hoton wani da wani, ra'ayinta ne. Ai ba masu kallo ne suke magana ba.
Don su ake don al'umma.
So kaga tana da ra'ayinta, su ma 'yan kallo suna da ra'ayinsu. Idan ta ce ga ra'ayinta ne, 'yan kallo za su iya decide, okay, to tunda ra'ayinki ne mu kuma bai mana ba, bari mu haƙura da ki. In ta tsaya ra'ayinta, su ma suna da nasu ra'ayin. So amma idan aka ce bisa kuskure ne, ba niyya aka yi dan a ci mutunci na ba ko a kaskantar da ni ko wani abu, ba abin tada jijiyan wuya ba ne. Kawai abin da ni na ji daɗi shine kishin da masoyana suka nuna.
Tambayan ne da na so na yi kenan.
Kishin da masoyana suka nuna shine abin da ya min daɗi, ba wai dan irin abubuwan da ake faɗa mata ba. Saboda ban rabona da ganin irin wannan, ko in ce ma ni ban taɓa ganin ma a media dai irin wannan soyayyan tun da nake a masana'antar nan ba. Saboda ni ma farkawa ne kawai na ga duniya ta hargitse saboda wannan abin.
Na'am.
So abin ya bani, ya yi min daɗi, na ji daɗi, an ƙara min ƙarfin gwiwan cewa in ci gaba da abin da nake, wanda ni already har na fara tattara kayana.
Zuwa ina?
I'm serious, wallahi lazim na fara tattara kayana, haƙura mana.
Eh, to zuwa ina? Don saboda abin da ya sa nace zuwa dole dai har yanzu duk wanda yake magana na ƙara maimaita ga an ce Ali Nuhu sai an ce Adamu. To idan ka tattara kayanka to
Ba shi ba ne matsalan.
Ba shi ba ne matsalan. Dan an ce Ali Nuhu, a ce Adamu, shi Adamun fa mutum ne ko?
Na'am.
Yana da zuciya, yana da lafiya, yana da hankali da komai.
Na'am.
Shi ɗin iya kiran nan da ake kawai abin da yake gani kenan, wani hali yake ciki ba wanda ya sani.
Na'am.
Ni kadai na san halin da nake ciki. Kuma shekara da shekaru na yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na fahimtar da mutane halin da nake ciki a cikin masana'antar Kannywood, da irin matsalolin da nake ciki, da irin ƙiyayyen da ake yi min, da irin cin mutunci da zagi a bayyana. Kowa ba sai na ba ƙarya zan ba maballanta na mutane sai ba gaskiya ba ne. A bayyana ga sunan kawai, in ka je ko yanzu ka je kai sacin, za ka yi ganin mutanen da suka kira sunana da uwata suka zage ni, waɗanda suka kaskantar da ni, suka mai da ni ba kowa ba, da maza da mata, da waɗanda na raina da waɗanda kuma ba ni na raina ba, amma muna cikin wannan ɗaya, dukkansu kowanne za ka gani a media. A duk lokacin da na yi yunƙurin nuna damuwata, za a ce ba shi da haƙuri, shi ka ce shi kaɗai ne star, kullum maganan makiya kaza da kaza, saboda su suna gefe ba su san kuma ba, gani suke kawai kirkira nake yi.
Tabbas Adam A. Zango jigo ne shi a masana'antar Kannywood, wanda babu yadda za a yi har ƙarshen duniya a ba da tarihin masana'antar Kannywood da jaruman cikinta ba a sa Adam A. Zango ba. Tarihin masana'antar Kannywood ba zai cika ba idan babu Adam A. Zango. To amma kuma Adam A. Zango ya fuskanci matsaloli masu tarin yawa a matsayinsa na jarumi a masana'antar, wanda hakan ne ya sa jarumin ya faɗa cewa ƙarfin musulunci shi ne ya sa bai kashe kanshi ba tun a shekarun baya, saboda tsananin damuwa da tashin hankali da suka faru da shi a baya iri-iri. Kamar yadda ya faɗa a wannan tattaunawa da ya yi da shafin AGG Multimedia.
Ka san abin da ake kira depression ko?
Damuwar da za ta durƙusar da mutum.
Yawwa, to ina tsammanin daga kariya ta zuwa yau na yi depression ya kai sau 50.
Akwai magani?
Kaga ko zai wahala a ce ka yi depression ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa biyar ba kai committing suicide ba. Ni ma ka san abin da ya taimake ni?
A'a.
Ni musulmi ne. Na ɗauki, na yi tawakkali da cewa duk halin da kake ciki Allah yana kallo kuma yana sane da kai, wata rana zai fitar da kai. To wannan lokacin ni kamar cire na aka yi daga cikin duk waɗannan matsalolin, kawai aka tsame ni. Na koma gefe na ji ni sakaiwa, saboda ɗan kallo ya gane cewa Adamu baya cikin kwanciyar hankali a cikin wannan masana'antar. An takura shi, an cuce shi, an zage shi, an mai da shi ba kowa ba, an yi kaza. Yanzu ɗan kallo ya nuna min cewa ni wani ne. Ka fahimta? So wannan duk a wannan matsalar da ta faru, na riga na san matsalar, inda matsalar ta taso ba ta yi girman da wannan za a yi ta wannan hayaniyan ba.
Sai kuma suka
To amma kawai Allah ne kawai ya kawo abin da ne kuka ne shekara 1 da shekara 10 zuwa yanzu. Allah duk ya harhaɗa su, ya harhaɗa su, ya harhaɗa su, ya sa mutane suke yin biki na cire ni a cikin damuwar da nake ciki. Kuma sun cire ni.